Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq. A baya na taɓa yin magana akan wani icce wanda ake kira da suna maƙarho. Maƙarho icce ne wanda yake da matuƙar amfani, musamman ga mutane masu aikin ƙarfi. Na ba da bayani akan yanda ake amfani da maƙarho domin magance yawan gajiya ko kuma saurin gajiya idan mutum yana aiki. Ba wannan ne kaɗai amfanin maƙarho ba, amma ga waƴanda ba su kalli wancan bidiyon ba, zan maimaita. Maƙarho icce ne wanda yake ana amfani da shi ko a shekarun baya, iyaye da kakanni ko kuma mazauna karkara waƴanda suka saba da aikin gona suna amfani da maƙarho, sai ka ga mutum yana ta aiki ba ji ba gani. Kai yaro ɗan shekara 20 zuwa 25, kai aiki kaɗan ka ji ka gaji, sai ka ga dattijo ya zo, in ya duƙa ya fara aiki a gona, sai kai ta mamaki kamar ba jikin mutum ba. To ire-iren wannan jiƙe-jiƙen na itatuwa shi ne muka bari, su kuma suna riƙe da shi, shi yasa ba kowane aiki ne yake gajiyar da su ba. To a taƙaice dai ana amfani da sassaƙen maƙarho a tafasa shi a riƙa yin salala. Akwai wasu haɗe-haɗe da ake yi masa don ya ƙara ƙarfi, amma dai wannan iya haɗin sassaƙen ko saiwar shi kaɗai ma idan ana yin salala da shi, mutum yana sha kamar kunu. To fa babu shakka yana magance yawan gajiya. Haka kuma maƙarho ana amfani da shi wajen magance majina ta ƙugu. Mutumin da yake yawan fama da ciwon ƙugu, ɗan aiki ƙanƙani sai ƙugunka ya ƙage, ko kuma kana zaune kawai sai dai ka ji ƙugunka yana kuka yana ƙara. A taƙaice hanyar da ake magance wannan abun, a samu sassaƙen maƙarho, sannan a samu masoro, a haɗa su a daka ko a niƙa, sai kuma mutum ya riƙa sha a shayi ko ruwan ɗumi. In Allah ya yarda yana maganin ciwon ƙugu, ƙagewar ƙugu, ciwon gaɓoɓi tare da majina da take riƙe ƙugun mutum, in Allah ya so ya yarda. Amfanin maƙarho ya fi haka, kawai sai dai in taƙaita abin da ya sawwaƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.